الحمد لله وحده، الحمد لله وكفى، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه وعلى كل من سار على دربه واستن بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. ثم أما بعد، ya 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma Niger TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da a game da al'amura waɗanda suke da mahimmanci muke hutuwa mu tsokaci. To, Malam Kabiru, barka da gabatarwa, barka da sahiya. To, insha Allahu a cikin wannan hili namu na Afirka Mu Farka na yau, zan yi bayani a game da al'amura da ke faruwa a gida, kuma zan yi kuma hallo fashin baki na siyasa ta duniya, abin da yake faruwa a yanzu. To, abin da ya shahi siyasa ta gida, al'amura dai da muke gani waɗanda suke faruwa, musamman a game da ci gaba da muke samu a cikin waɗannan ƙasashe na AES, yanda alhamdulillahi waɗannan ƙasashe guda uku suna yunƙuri su huta daga ƙalƙashi na mulkin mallaka. To, na gani a satin da ya gabata al'amuran da suka ɗauki hankalina, wanda na ga ya cancanta in ɗan ƙara tsokaci a game da wannan ci gaba da aka samu, musamman a Nijar, na yanda muka gani an sassauta rayuwa, an kawo sauƙi a game da ƙunci na rayuwa da mutane suke samun kansu, musamman a game da cimaka ta bana, yanda gwamnati ta ɗauki wani ƙuduri na cewa duk abin da aka samu na amfani na gona da kadda a hudda shi waje, gwamnati za ta bi ƙauye-ƙauye a je a sayi waɗannan abinci da aka yi don a samu a sa su a cikin rumbu na ƙasa, wanda za a saida ma 'yan ƙasa da kuɗi na farashi mai rahusa. A kenan shine za a kai su OPVN ne da saura, ba za a hudda ba wannan abinci a kai su waɗansu ƙasashe, amma sai dai ƙasashe waɗannan na AES, wanda daman ƙasashe ne waɗanda suna taimaka ma juna. Wannan kuma shine abin da ya kamata a ce da duka ƙasashen Afirka sun haɗe sun yi kamar yadda su waɗannan ƙasashe guda uku na AES suke yi. To amma yanzu aka fara tahiyar, abin da muke fata sauran ƙasashe su biyo waɗannan sahu na waɗannan ƙasashe don mu samu mu gudu tare mu tsira tare. To lalle wannan babban ci gaba ne da aka samu a Nijar. Kuma alhamdulillahi bana damuna an samu damuna mai albarka, duk da an samu rashi na rayuwa, rayuka na jama'a sakamako na ambaliya na wannan ruwa. Sai mu ce Allah ji kan waɗanda suka riga mu zuwa gidan gaskiya, Allah gafarta musu. Mu kuma da muka yi saura in tamu ta zo, Allah sa mu cika da imani. To ina jinjina ma wannan gwamnati na CNSP a game da ƙoƙarin da suke yi iya gwargwadonsu na ganin sun kyautata ma wannan al'umma wanda Allah ya damƙa amanarsu a hannunsu. Saboda kamar yadda nake gaya muku, shugabanci wani dama ne gobe kiyama. Duk wanda aka ba shugabanci, kal ka ga abin da za ka samu a nan duniya, ka riƙa tunawa da kabarinka, ka riƙa tuna da kiyama. Saboda gobe kiyama waɗanda za a fara dilmiyawa cikin gidan wutar jahannama, shugabanni suna sahun gaba, da malamai da masu kuɗi. To waɗannan su ne sahun gaba, lomar farko ta jahannama su ne. Don haka duk lokacin da aka ce an ɗauki yaunin al'umma an baka, to wallahi ka sa tsoron Allah, saboda wannan zai kasance maka nadama gobe kiyama in baka yi adalci ba. Don haka mu wannan yaƙi da muke daman yaƙa 'yan demokuraɗiyya da muke yi, da muka ga babu wani ci gaba da suka kawo ma al'umman nan.
Duk wanda zai kawo ma al'umma sauƙi, to mu kuma za mu taya shi addu'a, kuma za mu ba shi shawarwari na gari. Don haka muna jinjina ma wannan gwamnati na CNSP da suke wannan ƙoƙari. Ka kama tun da suka zo ikon wannan a shekara ɗaya da kusan rabi, ababen da suka yi, 'yan demokuraɗiyya a shekara 30 ba su yi shi ba. Ba su yi shi ba. Sun sa kansu kawai shargoliya. Kowa abin da zai samu ne ke dibi. Ba abin da al'ummar ka ba za ta amfana. To sun yi ƙoƙari matuƙar gaske. Man fetur kun ga da aka rage kuɗin shi. Bayan man fetur aka zo abin da ya shafi asibiti, aka ce kaso 50 ɗan ƙasa zai biya. Bayan hakan ga dai ba su bari ba, a game da abin da ya shafi kiwon lahiya. Yanzu kuna gani babban ci gaba da aka samu na wannan babban appareil da aka kawo, wanda za a riƙa yin dépistage na harkar kansar da sauransu. Wannan duka ci gaba ne wanda ya kamata mu ƙarfafa musu gwiwa, mu yaba musu. Duk lokacin da gwamnati suka yi abin kirki suka taimaka ma al'umma, wajibi ne al'umma su huto su gode. Allah ya ce in kun gode sai mu ƙara muku. To don haka muna gode ma wannan gwamnati. Kuma waɗanda suke suka da sauransu, to wannan dama yanzu duk wanda zai zo riƙa soka wannan gwamnati an san kawai ba wanda yake son ci gaban ƙasar shi ba ne. Tunda in ka tambayi duk wanda zai sukan wannan gwamnatin a can baya, waɗancan wanda suka tafi shekaru da shekaru suka yi iko, sun yi wannan kin kwatankwacin wannan ma ba su yi ba. Aljihunsu kawai suka cika. Abin da kawai suka yi ne, suka bar al'umma cikin ƙalubale da kunci na rayuwa da talauci. To muna fatan Allah ya taimake su waɗannan bayin Allah da suke yunƙuri. Duk wani kurakurai kuma da za su iya afka cikin shi, to Allah ya kare su. Kuma mu za mu ci gaba da ba su shawara ta gari, insha Allahu. To don haka bayan wannan ci gaba da aka samu, yanzu a cikin yunƙuri mu hudda kanmu daga cikin mulki na mallaka, sun yi ƙoƙari waɗansu tituna waɗanda aka sa suna na Turawa na mulkin mallaka, duka an rushe waɗannan sunaye, an kawo sunaye na gwarazanmu na ƙasa, musamman wani babban gwarzo wanda aka manta da shi a cikin tarihin Nijar, shine Jibba Bakari. Jibba Bakari wanda shine wanda ya fafutuka da Faranshi, suna cikin waɗanda suka yi cera a cikin waɗanda ake ce ma les panafricanistes. To Jibba Bakari, c'est les panafricanistes de la première heure, su ne panafricanistes 'yan kishin Afirka na sahun farko. In ka kama da su da su Kwame Nkrumah, ka kama da Sékou Touré, da su shi Jibba Bakari, waɗannan suna cikin waɗanda suka ɗaga ma Turawa kai. To sai kasance yanzu a Nijar da yawa ma ba su san ba tarihin wane ne Jibba Bakari, wanda assemblée ta fara da aka yi shi ne ya lashe zaɓe na karo na farko, na biyu kin ma cuku-cuku 'yan Faranshi suka yi, aka murƙushe shi da ƙarfi, aka ƙwace duka ƙuri'u da sauransu. Diori ya ci, saboda Diori shi ya bi ƙuduri na Faranshi, shi kuma Jibba Bakari ya ce a'a, a bashi independence kuma ba zai bi ba layin waɗanda za su kasance ƙarƙashin bauta na Faranshi. Wanda shi ma nan dogon tarihi ne, in na ce zan ɗauko shi kuma hallo sai in cinye lokaci na, saboda akwai maganganu da dama da nake so in yi a yau. To ina jinjina ma 'yan CNSP da aka sa ma wannan guri wancan gashi da suna, aka sa sunan Jibba Bakari a sama. Jibba Bakari tun karan farko, tashin farko suka fahimci hatsarin mulkin mallaka. Shi ya sa Faranshi suka yi persécuter kin shi da mabiyan 'yan sawaba. Kakanninmu sun yi sawaba, waɗanda kakannin namu su suka ba mu labarin abubuwan da ya faru. Yanda aka yi persécuter kinsu, a karya musu tattalin arziki na sana'a, a kai waɗansu kurkuku, a daki waɗansu, haka aka yi ta yi mabiya Jibba Bakari. Waɗanda ba ku sani ba, ku je ku tambaya. Jibba Bakari, to haka ɗan talikin nan ya yi gwagwarmaya. To amma yanzu kasancewa a Nijar ma wataran sai a tsawon lokaci baka ji ba ma sunan Jibba Bakari ba, a san ba ma tarihin shi menene yayi, wanda in lokaci ya ba da wataran zan dawo insha Allahu a game da magana shi Jibba Bakarin, wane ne Jibba Bakari tukun, wanda mutane ba su sani ba, za mu haska musu waye Jibba Bakari. To na ji daɗi, na jinjina ma 'yan CNSP da waɗannan duka sunaye na waɗansu tituna tituna duka aka rurrushe su, aka sa sunaye na jarumanmu waɗanda suka yi fafutuka na neman incin ƙasashen Afirka. Kuma Da ƙasashen da suka samu kansu. To don haka Jibbo Bakari haka aka yi persécuter kin shi, haka 'yan horon shi suka yi persécuter kin shi da shi da mabiyan shi. Da yawa aka kai su kurkuku, wannan kurkuku aka kai su kurkuku, gidan kaso, wa'yansu ma aka kashe su. Shi ma aka yi yunkurin kashe shi saboda kawai ya ƙi bi, ya ce ba zai yarda ba. Kuma in aka ba shi independence, wannan harka ta wani kuɗi, zai yi kuɗin kanshi, zai duk ababe na wanda yake shi mai incin kanshi ne, babu ruwan shi da wani horon shi. To kun gani abin da yasa aka yi persécuter kin Jibbo Bakari. Kamar yanzu a yanzu da waɗannan ƙasashe uku suke yunkurin su huta daga ƙarƙashin mulkin mallaka, ake nema yanzu ala dole sai an maida su mulkin mallaka daga cikin 'yan uwansu na Afirka baƙaƙen fata. Daman matsalar baƙi baƙi ne, wanda ko lokacin da aka yi bauta, shine ake cewa slavery, esclavage, c'est avec la complicité de certains noirs aka ɗauki 'yan uwanmu baƙaƙe aka kai su suka yi esclavage. Que ça soit l'esclavage arabo-musulman ou bien l'esclavage occidental, waɗannan duka da haɗin kan baƙaƙen ne. Yanzu ba kun ga ba misali da aka zo na Majalisar Ɗinkin Duniya, da Rasha ta kawo wani ƙuduri na cewa ya kamata 'yan Afirka a biya su kuɗi na diya na bauta da suka yi, suka kasance bautar wannan har yanzu ita ce take bin mu na ƙasƙanci, wanda duk in an ga baƙi za a ga bawa ne kai, Balarabe ya ganka bawa, Nasara ya ganka bawa. To aka ce dole sai an biya mu diya. Wai aka samu daga cikin ƙasashen Afirka waɗansu suka ce su vote kin ma ba za su je ba su jewa. Amma duk da wannan ina gani akasarin mutane sun rinjaya waɗanda suka ce lalle ya dace a biya Afirka, wanda Allah ji ran Kadafi. Kadafi tun da ran shi akwai wata ran da ya zo nan taro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce dole ne sai an biya 'yan Afirka diya a game da mulkin mallaka da aka musu kuma da bauta da baƙaƙe suka yi. Ya kama ma kundin na Majalisar Ɗinkin Duniya ciccira shi Kadafi a nan a gaban idona live. Ya ciccira shi a bisa kan tribune kin. Daga nan na ce Allah sarki Kadafi, wannan da wuya ka dawo baɗi. Baɗi ko bai dawo ba. Wannan shine wannan taron Majalisar Ɗinkin Duniya na ƙarshe da shi Kadafi ya tafi. Ya zo duk ya zazzage su. Da mana huce ce ba ta da amfani ita wannan Majalisar Ɗinkin Duniya. Bai ga abin da ta tsina nama ba 'yan Afirka. Ina kallon shi har yanzu haka da shadda shi da carte kin shi ta Afirka a wuyan shi, shaddar tashi ma irin wannan kin Afirka ne aka yi, irin namu dai na gargajiya, irin wanda zaka gani na Zabarma da Hausawa suna sawa, kayan mu dai na gargajiya, ba ma irin na Larabawa ba. Paske Laraba sun tsani Kadafi saboda ya alakanta kanshi da baƙaƙi. Tunda Larabawan su suka yi isolé kin shi a lokacin ya yi neman haɗin kan Laraba ga ba su iya haɗuwa, kawai sai ya zo ya komo kuma daga baya. Ai da da shi ma ya kai iya zagon ƙasa ga ƙasashen waɗannan namu, tunda har sun taɓa samun matsala da shi da Kunce a can baya. Shi Kadafi sun taɓa samun matsala da shi Kunce a baya. To don wannan shine abin da yake gwada maka baƙin mutum, yanda duniya kowa zai ci gaba banda baƙin mutum. Yanzu ku diba ku gani waɗannan ƙasashe da Senegal da Cote d'Ivoire da Guinea Bissau, su Embalo da su Alassane Ouattara da wannan yaran da aka ɗauka, les deux voyous là du Sénégal, shine Diomaye Faye da waye. Wannan ça c'est leur nom comme ça, c'est des voyous. Babu wani excuse a game da waɗannan. Waɗannan mission ce aka ba su tun da wuri. Wani gaya muku wannan tun da ana Diomaye wannan Sonko Sonko waye, nace muku wannan, nace waɗannan yaran, nace ils vont vous décevoir. Kuma gashi nan l'histoire m'a donné raison. Tun kafin ma a zaɓe su nace wannan grève de la faim da yake ƙarya ce, shirme ne, montage ne. Kuma daga baya suka tayi suka shirya da Macron da abin ne da shi wancan tsohon président kin nasu. Pourquoi ils n'ont pas poursuivi donc l'autre là, Macky Sall? Macky Sall, il a fait des massacres au Sénégal, il a tué beaucoup de Sénégalais, ya kashe 'yan Senegal da yawa. Wannan ku dan gafarta mini 'yan uwana na Najeriya jiya da suka ce, Alhaji Abubakar, wallahi in kana fashin baki mu ka riƙa tunawa da ba 'yan Nijar kaɗai suke shuraren ka ba, wanda suke jin French. Suka ce ko ina ana shurara, 'yan Chad suna shurara, to Chad suna jin Faranshi, 'yan Najeriya da suka ce ba su jin Faranshi, da sauran ƙasashe da suke jin English inda ake Hausa. Kawai a yi da Hausa zalla. To kenan ina so da Allah ku muna afuwa. Aka ce wannan sabo mugun wannan ne ciwo ne wataran. Muna so gaskiya lalle mu rabu da irin wannan harshen nasu ma. Harshen wannan yau da gobe ne za mu rabu da shi. Muna fatan mu rabu da wannan harshen nasu ma na Turanci, tunda wani abu ne wanda yake da alaka da mulkin mallaka. Iya da alaka da mulkin mallaka shi wannan harshen da muke yi. To ina so 'yan Najeriya 'yan uwana ku gafarta mini a game da yanda nake using kin wannan, ko in sa Englishin wataran mun zama gwarawa sai a hankali.
Wata kalimar kana neman ta da Hausa sai ta ɓace maka. To kun gani, aka ce a biya 'yan Afirka diya, su sai suka ce a su ba za su je ba ma su je ƙuri'arsu. Amma duk da wannan akwai ƙasashen Turawa diya da suka je wa, amma na 'yan Afirka har da su wai waɗannan ƙasashe na Afirka suka ce a'a, su babu ruwansu, kenan ka a biya. Waɗanda daman na ce muku, in kuka ɗauka Cote d'Ivoire da Senegal, waɗannan c'est les deux grands traîtres. In ka ɗauka, ba duka ba wai 'yan ƙasar nake cewa dai, dirigeants kinsu yawanci tarihi ya nuna mu manahukan Afirka ne. Ba 'yan Senegal ba nake cewa, 'yan Senegal akwai mutanen kirki da yawa, 'yan Senegal mutanen kirki ne. 'Yan Cote d'Ivoire da yawa suna bayan AES, 'yan Senegal da yawa suna bayan AES. Amma shugabanni ka ɗauka tarihi tun daga Senghor a Senegal har ka zo ga su Macky Sall, duka su wani Wade, dukan su waɗannan Abdullahi Diouf, waɗannan duka c'est des vassaux. In ka ɗauka kamar karnan farautar horon shi ne. Dukansu c'est des Zando colons. Waɗannan duka gashi da suna ne, c'est les nègres du salon. To shi yasa waɗansu kalmomin sai ka ga wahala za su ba da. Ku muna afuwa da Allah ƴan uwana. Tunda na ga a cikin commentaire diya suna ta wannan suna ƙorafi, ku muna afuwa. Don haka to kenan wannan shine da su Alassane Ouattara, su kuma ai waɗannan héritier kin wancan ne, Houphouët-Boigny wannan. Félix Houphouët-Boigny wannan shi ma waɗannan c'est les traîtres wanda duka da hannunsu aka kashe Thomas Sankara. Ha? Da hannunsu duka aka kashe Thomas Sankara. Kuma kun gani asiri da ya tonu kwanakin wannan da aka yi, Gbagbo ya zo, wanda Alain Foka ya zo ya mushi, suka yi interview da shi da Alain Foka. Asirin da aka tona na wancan Bourget kin wannan, waye Bourget yake, wanda ina gani c'est un franco-libanais. To ya zo wannan duka ya tona asiri na yanda shugabannin Afirka akan ma an ba su wai sunan an ba su independence, wanda na ce muku ƙarya ce. Har yanzu a ƙasashen Afirka babu wata wadda take da incin kai, babu, ƙarya ce. A yanzu ne su waɗannan ƙasashe uku suke yunkuri su huta daga cikin mulkin mallaka. To wai ya je ba shugaban Faranshi, gashi da suna, wane ne, François Mitterrand ne ni, wai ya ba shi abin ne miliyan 3 na dala, 3 millions de dollars pour financer sa campagne. Ha? Ku diba ku gani, kuma ya ɗauki kuɗin ya je bashi. Kuma yanzu daga baya aka zo Sarkozy ya zo tambaye shi cewa ya taimaka mashi da saura, da ya ce a bai taimaka, Sarkozy ya ce il va le vitrifier, wai zai sa cikin galashi kenan, zai kashe shi ko zai sa shi kuncin rayuwa. Saboda esclave ne. Yo, esclave menene? Daman kaso ne ake sa shi a buge shi. Wannan CPI da aka yi na menene? Na baƙaƙe ne ai, ba na nasaru ba ne. An taɓa kai wani nasara? Yanzu ba ga Netanyahu nan ba iya yawon shi. A aiko akwai gashi da suna Cour de la Justice, wannan gashi da suna international, da suke neman shi, ICJ. To, International Court of Justice da suke neman shi har yanzu. Aiko gashi iya yawon shi, Majalisar Ɗinkin Duniya ke zuwa ya zazzagi duk wanda ya ga dama ya fita ya tahe shi. Taw, yanzu iya kashe mutane gashi nan a Gaza ana gani, amma babu wanda ya isa ya fito ya magana saboda Yahuda su suke ikon duniya. Kamar yadda nake yawan ta maimaita muku a kullum, Amurka, Yahuda suke riƙe da Amurka, mu muke cikinta. Duk wani wanda yake ɗan siyasa ne na Amurka, to in bai bi ba ƙudurin Yahudu, to shi kuma ya tabbatar da harkar shi ta siyasa ba za ta yi ba, saboda su suke riƙe da bankoki, su suke riƙe da duka waɗansu abubuwa da ka sani na tattalin arziki na ƙasar wannan, na siyasa, na komai. Suna da wani lobby wanda ake ce ma AIPAC. Wannan shine lobby wanda ya ƙarhi a nan Amurka, na Yahudawa ne. To wannan shine. To ka diba ka gani kaskanci irin rashin sanin ciwon kai irin na baƙin mutum. Wai ana neman wai a biya su wai diya na esclavage da suka yi. Wai su wai yanzu waɗannan ƙasashe da Cote d'Ivoire da Senegal da Guinea Bissau suka ce a su ba za su ma je ba su je ƙuri'a. Su Benin ba a mazancen su, Benin SK ma ta zo gurin. To baƙaƙe dan mine ne wai ba za a rena mu ba? Dan mi ba za a rena mu ba? Pourquoi? In akwai wanda bai san da ciwon kanshi a cikin wannan duniyar a yanzu, in ka zo a cikin ƙabilu ko nimi bayan baƙi ne. Shi yasa duka aka tai aka bar mu kuma aka rena mu, saboda mu da kanmu ba mu kimanta kanmu ba, tsakaninmu ba mu san junanmu, tsakaninmu muna cin junanmu, tsakaninmu muna baƙin cikin junanmu. Yo, ya za a yi al'amarin mai saki? Ba zai taɓa yi. To wannan shine. Dan haka kun ga yanda shugabannin horon shi suka yi ta amfani da shugabanninmu duka irin waɗannan na Afirka. Su suke ba su kuɗi, bayan kuɗin daman da suke sacewa na sefa, sefa in aka zo devise kin namu su ɗauke, kuma hallo sai abin da suka ba mu. Kamar yadda uranium kinmu shekara 60 aka yi ta ɗaukan uranium kinmu a banza, in ba yanzu ba da CNSP suka zo suka amshe shi daga hannun horon shi.
Duk wani abun mu na arziki a banza ka Faranshi take ɗaukan shi. To kuma abin da nake jan hankalin su waɗannan CNSP da AES, maza maza su yi ƙoƙari su huddo kuɗin su, dan wannan révolution in ba a huddo kuɗi ba, to gaskiya an ɓure ba a faɗo ba. Tunda kullum ana cewa za a buga kuɗi ko an buga kuɗi ko an yi kaza ko an yi kaza, babu wani bayani da muke ji a game da wannan al'amari na kuɗi. Taper donc cette monnaie, ça ne demande pas grande chose. Juste vraiment, c'est une volonté politique. À mon sens, hein. Donc ban san menene ba, qu'est-ce qui retarde ces processus là, ko a yi bayani a huto amma mutane bayani waɗanda suke kullun yunkuri suna tambaya, suna tambaya al'amuran nan kakani, ina ake, ina aka kwan. Saboda su yanzu yunkuri ne suke su ga waɗannan ƙasashe guda uku sun juye da su. Suna ta ƙoƙari. Yanzu kun ga tentative da ake ma shi wannan bawan Allah, wannan Ibrahim Traoré na Burkina, kuma avec les Burkinabés. Baƙaƙen yanzu ne suke nema waɗannan ƙasashen guda uku, ba nasara ba ne zai zo ya kawo illa, baƙaƙen dai na cikin mu su za su kawo illa. Kuma da tahiya da ake da 'yan siyasa da sauransu, na yi ta shawartawa, na yi ta shawarta 'yan siyasa mu yi hankali da su, ba su da amana. 'Yan demokradiyya yanda aka musu lavage de cerveau, Faranshi ta musu lavage de cerveau, daga kowace hanya Faranshi tana iya kama su. Don haka il faut beaucoup se méfier. To Allah sa mu dace. To yanzu wannan shine bayani wanda zan yi a game da abin da ya shahi AES, kuma da yanda ci gaba da muka gani wanda a Niger ake samun ci gaba da wannan sunaye da aka sake aka hudda sunaye na waɗannan azzalumai na mulkin mallaka, aka kawo sunayen gwarazan mu kamar irin.